Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa bayan kwana biyu. Yau insha Allah zan ka darasin da nake cewa zan kawo ban kawo ba. Bi ma'ana darasi na auna nazari da nutuki da ittisali da infisali na mai tambaya da kuma wanda ake tambaya a kan shi. Ɗalibi kenan da matsalubin shi, da kai da kuma abin da kake tambaya a kan shi ko a kanta misali. Yau wato nazarinku, ya yanayin kallonka da nata, kallonka da buƙatarka, ya yanayin kallonka da abin da kake nema, magananka da nashi, ittisalinka da ittisalin shi, infisalinka da infisalin shi. Ma'ana awo dai ne za mu yi, sai a rakkaza a mai da hankali kenan, saboda zan yi bayani mai yiwuwa bidiyon ya ɗan yi tsawo saboda kowa dai in ya kalla ya fahimta. Da farko kana buƙatar sa'ili, ma'ana mai yin tambaya. Kana so ka san nazarin shi, sannan kuma ka san nazarin matsalubin shi, sai ka auna, wanda duka zan kawo mana bayanin ɗaya bayan ɗaya. Da farko za mu fidda tauraron nazari min babil awo, ta yanda za ka auna. Sannan in ka fitar, za ka duba kowa inda ya sauka a ramlin. In bai sauka a ramlin ba, sai ka nemo asalin shi, sai ka neme shi da farko a baɗini. In ka ba zai yiwu ka rasa shi a zahiri ko a baɗini ba. Yawwa, kuma in ma an samu rashin sa'a ka rasa nutuki ko nazari ko da sauransu dai a zahiri da baɗini, sai ka duba asalin tauraron da ka samu. Wanda yanzu kar in cika da surutu, za mu fitar da nazari na wanda yake tambaya, sa'ili kenan. Wanda shine kamar haka: za ka zo bayan ka zana ramli wannan, kun ga ba zananniya ba ce kawai, na dai kukkurta ne min babin misali. To za ka zo da farko ka ɗauki gidan farko da gidan 13. Kamar yadda muke gani, gidan farko kausaji ne, gidan 13 kuma sa'ili ne. Sa'ili da kausaji za su bada nasaradakila, nasaradakila. To haka za ka yi, sai mu ɗauki nasaradakila a nan. Nan na sa'ili ne muke tambaya, sa'il mai tambaya kenan. Mun ɗauki nazarin shi nasaradakila dangane da buƙatar shi. Afwan, na ɓata takardan. Sai mu zo mu ɗauki nutuƙin shi, ma'ana zancen shi dangane da abin da yake yi, sawa'un zancen yana yi akan idon wannan ko baya yi akan idon shi. Kenan za ka gane sahihin zance ne ko kuma a'a, baɗilin zance ne, yana yin maganganu da basu dace ba. To sai ka zo ka ɗauki gidan biyu, misali dahika, sai ka haɗa da gidan 14. In mun duba za mu ga nan gidan biyu dahika, gidan 14 nuƙiya. Nuƙiya da dahika za su ba da nasarar dakila. Kenan sai mu fitar da nasarar dakila aidan, da nutuki da nazarin su duka ya zama nasarar dakila. Yawwa, kamar yadda ake gani gashi. Sannan sai mu zo mu ɗauki ittisalin shi da wannan abin, sai ka ɗauki gidan uku da gidan 15, wanda gidan uku da gidan 15 za su ba da 2212, bayaba. Sai mu rubuta a gefe. Mun samu bayaba kamar yadda ake gani. To infisali, rabuwar shi da abin, sai ka ɗauki gidan huɗu misali nan, sai ka haɗa da gidan 16. Kaga gidan huɗu bayada, gidan 16 jama'a, zai sake baka tauraron bayada misali haka, kamar yadda ake gani. Wanda ke buƙatar darasin zai duba shafi na 129. Sannan nazari da nutuki da ittisali da infisali na masa'ulin shi kuma za a duba shafi na 128 ƙarshen ƙasa. Yawwa, to kenan wannan na sa'il muka ɗauka, wanda za mu yi bayani daga baya. Yanzu za mu ɗauki na masa'uli ko kuma matsalubin shi, ma'ana wanda kake tambaya a kan shi, menene nazarin shi kuma da nutukin shi da ittisalin shi da infisalin shi. Bayan ka ɗauki taurarin na farko, za ka duba ingancin su. Na biyu kuma za ka duba asalin gidaddajin su. Na uku kuma za ka duba ina suka zo bakunta a wannan zanen da kai. Ba wannan ba, misali a naka da kai. Yanzu sai mu ɗauki nazari da nutuki na da ittisali da infisali na masa'ulin shi, ma'ana wanda kake tambaya a kai. Yu'rafu nazarul mas'ulu anhu, ana sanin nazarin wanda ake tambaya a kan shi, min darabi shakalil khamis ma'a salisa ashara. Za a bugi gidan biyar da gidan 13 in ana son a fitar da nazari na masa'ul. Kenan biyar da 13, biyar ɗariƙi ne, 13 mun samu sa'ili. In ka haɗa za su baka inkis, tauraron inkis a nazarin shi. Sai mu zo mu duba to nutuƙin shi fa, zancen shi, sawa'un baka nan ko kana nan, zancen shi. Shi kuma ana ɗaukan shi ne a ɗauki tauraron gidan 6 da tauraron gidan 14. 6 ƙabla kharija ta safka, 14 nuƙiya. In ka haɗa za su sake baka inkis. Duk da dai min babin misali ne, za su baka inkis. Sai mu nemi ittisalin wannan matsalubin, ittisalin shi, shi kuma me ya bada, wanda zan zo in hallale, zan yi bayani cikakke daga ƙarshe bayan mun ɗauki taurari taurarin. Ittisalin shi ne zaka ɗau gidan 7 da gidan 15. Gidan 7 humra ya bada, gidan 15 kuma ya bamu ƙwali dakili. In ka haɗa za su baka inkis aidan. Gashi ina rubuta mana kamar yadda ake gani. Inkis za su sake baka. Infisalin masa'uli kuma ana ɗaukan gidan 8 da gidan 16, wanda mun ga gidan 8 inkis ne, ya sauka gidan shi, duk da dai misali ne. Gidan 16 kuma jama'a ne, ta sauka gidanta, duk da dai misali ne. Jama'a da inkis in ka haɗa za su sake baka inkis. To zai matuƙar wahala haka ya zo duka, dan dai kawai ramlin a juye ne take kawai, ba an zana ta bane, kawai an kukurta dai ne kamar dai yadda aka sani. To yanzu misali na farko zaka duba, bari in yi haka. A gurin awo zaka duba wannan da shi da wannan, wanne ya fi inganci, kamar wa ya fi kallon wani da mutunci ko da ƙima, zaka dubi wannan. Nan nazarin sa'il ne, mai tambaya ne. Nan kuma nazarin mas'ul, mas'ulin shi. Nan nazarin mas'uli, nan nazarin sa'ili. Kai da kake tambaya, nan ne nazarinka. In ka duba kaga ya fi inganci, ya fi kyau, tauraron sa'idi ne ko ya yake, to sai ka dubi wannan, sai ka yi hukunci. Na farko kenan. Na biyu, sai ka zo kan nutuki, sai ka duba, ka dubi wannan. Duk abin da ya zo maka kawai su za ka tsinta kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai ka zo wajen ittisali, sai ka duba ittisalin ka da shi, kamar wa yake marmari ko yake ƙaunar a samu ittisali. Kaga wannan ya nuna inganci da kuma ragaba ko kwaɗayin shi dangane da ittisali da wannan mutumin ko kuma da wannan buƙata. Amma shi kuma wannan ya yi kai kauce. Sannan wajen infisali, wannan ya zo, tauraron bayada ya zo a gurin infisali. Kenan wannan yana da kyakkyawan niyya dangane da gudun rabuwa. Amma wannan kullum zuciyar shi na mishi sake-sake saboda sa'i na hisin tauraro ne. In ma ta fanjama fanjam, ko yaushe ake so a rabu ma a rabu. Kenan wannan inda hukunci ne, kaga kata a wannan ba shi ba wannan, wannan yake na yana ta hauka, wannan yake na yana ta ba kan shi wahala, wannan ya kai kauce ba ruwan shi. A taƙaice kenan. To sai bayanin da na ce zan mana, bayan ka zo ka ɗauki wannan awan, ka duba wannan da wannan, ka duba wannan da wannan, ka duba wannan da wannan, sai ka zo ka duba bayani da na yi a wancan darasin na baya. Sannan sai ka zo ka duba waɗannan taurarin da ka samu na awo, sai ka duba a ramlinka da ka zana duka a wane gidaddaji suka sauka. Kaga wannan in aka duba an yi sa'a ta sauka a sa'idin gida kuma gidanta. Kenan in zance ne, zancen shi ingantacce ne, tabbas haka ne. Sannan nasara dakila za ka duba, amma bata zo gidanta ba, gidan wa ta sauka? Nahisi ne ko kuma sa'idi ne? In sa'idi ne, tamkar tana gidanta ne misali, ta tabbatar da sa'adar abin. Amma in ta sauka a nahisi, to misali wannan duk da yana kallo ko kuma magana mai kyau, to za a iya samun yanayi ya sauya, shi ma ya dawo daga rakiyar wannan mutumin. Amma duk da haka dai a lokacin dai akwai kyakkyawan fahimta da kyakkyawan magana, sawa'un ko a bayan idon wannan mutumin ne. To shi kuma wannan sai muka samu duka nahisai ne, sannan muka samu nahisan duka sun maimaita a gidan nahisi. Kaga ba shi ba wannan, ma'ana baya ragaba, baya da kwaɗayi akan sa'ilin shi, akan mai buƙata, mai neman shi. Wannan ke bi, wannan kuma ya yi kai kauce. Ina fata an fahimta. Ƙarshen darasin kenan, sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.